Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida. Kashi na 49. Anti Bahijja, ni nake son tsamin fa. Gimbiya ta faɗa a hankali. Ita maman farko shiru ta bata ƙara magana ba. Kuma likitoci sun ce ba wata matsala ko mama. Najat ta faɗa tana mai kallon maman farko da ta kamar bata ji ba, saboda abin ya ma bata haushi. Amma Anti Bahijja ƙiri-ƙiri ta hana Gimbiya shan fatan nan, ta ce ba za ta sha ba. To wanne zan sha? Ba dai fate ba, zan saka Sahila ta yi miki, ba shi kenan ba? Har Gimbiya sai da ta kalle ta, amma ba ta yi magana ba. Ni ma ban ce komai ba, na tattara kulolina na saka a kwando. Ni mun sallama. Shi ne Anti Bahijjan take ce min, ba dai na ƙoƙarin ki ne ba. An gode, amma yayi tsami da yawa ne, kin gane? Kar ki damu, ki ci gaba da yi mata mara tsamin wanda ba zai zubar da ciki ba. Ina gama faɗin haka na fice, ina yi ma maman farko sai an jima. Ta amsa min da cewa na gaida gida. Muna tafi cikin adaidaita ina jin ƙuna a raina. Na kuma ce tunda sai alheri ya koma shari. Shikenan kuma an gama. Dama ni saboda Allah ne da kuma yallaɓai. Amma tunda lamarin ya zo da cin mutunci, an gama magana. Tun daga ranar ban ƙara dafa wani abu da sunan Gimbiya ba. Amma kuma ban fasa kai maman farko ba. Gimbiyar da kanta ta kira ni a waya, tana bani haƙuri. Na ce kar ta damu, ba komai. Kawai ranar da Gimbiya ta cika sati a asibiti, sai ga kiran yallaɓai a waya. Wai don Allah na taimaka ne mai Gimbiya fatan wake. Kai tsaye ba kwana-kwana na ce, gaskiya ba zan yi ba yallaɓai. Amma ka kira Anti Bahijja ta yi mata daga gidanta. Saboda mene? Ya tambaya cikin mamaki. Kai tsaye na ce, saboda ba na son ƙananan maganganu. Ka kuma san da ba ni da haƙuri, kamar zawo nake in raina ya ɓaci. Me ya faru? Komai ma ya faru. Na yi fati Anti Bahijja ta hana Gimbiya sha. Ta ce yayi tsami da yawa, wannan zai iya zuba mata da ciki ma. Ita Anti Bahijjan ta ce? Ya wuce wai. Na faɗa ina kaɗa ƙafa kamar yana gani da. Ko ina ruwanki da ita? Ai ba da ita kika yi ba. Dan Allah nake yi, amma ba shi zai saka na zauna ana ci min mutunci ba. Daga alheri sai ya koma tsiya kuma? Na ƙara shi faɗa a fusace. Shi kuma ganin na fusata ya saka ya sassauta murya yana faɗin. Naji, to ki haƙuri, kin ji ko? Na yi haƙuri, amma girkin ne ba zan yi ba. To ni ne na ce ko dota? Bai kamata ki damu da magana Anti Bahijja ba, kin san halinta. Dole fa na damu. In wani abu ya zo ya faru ba fata ake yi ba maganganu suka tashi fa. Ka san ba zan zauna a ci zarafi na ba. In kuma ne magana a ce na cika ƙorafi, daga na ce an yi min kaza sai na ce an yi min kaza. Daga yana daɓa masa magana kuma na san ya san da shi nake. Yo ina dalili daga abin arziki? Banda ma ina da zuciyar imani, ni hawa ta kishiya ce zan zauna ina mai girki, ina zuwa kai mata asibiti. Duk wannan sadaukarwar da ni bata gani ba, tana neman ci min mutunci, to bata isa ba. Maganin ayyukan ma a fara shi. Ki haƙuri na ce ko? Na faɗa maka na haƙura. To za ki ɗin? A'a. Me yasa? Ai na faɗa maka dalilina. Ina ji ya sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, duk na ji, kuma zan mata magana. Amma dai yanzu ki yi haƙuri, saboda ni saboda dauta ki yi mata dan Allah. Sai ni shiru ban yi magana ba, amma ina ta ƙunƙuni. Abu ƙaunata, ki dan Allah. Ni na yarda da ke, shi ya saka komai nawa nake saka ki a ciki. Da gaske nake, ke ɗin amintacciya ta ce Sadiya. Nan ma ni masa shiru, har da ya gaji ya ce, kin ji ko? Na ji. Zaki ɗin? Mm. Ina jin sautin murmushin shi kafin ya ce, yawwa abu ƙaunata. Allah ya yi albarka. Amin. Na amsa da amin ɗin a ciki ciki, shi kuma har da min kiss ta cikin waya kafin ya ce, sai na dawo. Ko amsa mishi ban yi ba, na kashe wayata. Ina kunkuni. Ina dalili? Yallaɓai na neman ya mai da ni 'yar aikin matarsa. Daga abin arziki. Ban so yi ba, amma haka na tashi zan yi mata. Ban kalli kowa ba sai shi. Mijina ne, a kowane hali zan cika umarninsa. Ko faɗa maka da yallaɓai sai dai ne gaba da shi. A ƙaurace masa, amma bana hana shi abinci. Zan yi masa komai da na saba. Ina bin umarnin shi saboda na san haƙƙin mijina a kaina. Shi ya saka na danne komai ne mata fatan wake. Ya aiko da hanta da alayyahu na saka mata a ciki. Da ya dawo bayan isha'i, ya yi wanka ya ci abinci. Ya je ya kai mata. A wayan ma ya kira ni ta karɓa tana ta mun godiya. Na ce mata ba komai, an zama ɗaya. Bayan mun gama wayar na daɗe a zaune ina tunani. Sai na tuna magana alhajinmu da ya ce ne mata alheri na kuma zauna da ita da alheri. In ma tana da wani shara Allah zai mayar mata da kayanta. Kuma ni dai bata min komai ba. Laifinta ɗaya, ta aure min miji. Amma ko bayan auren tana girmama ni. Tana so na, tana son ‘'ya'yana. Ko da yake dole ta so ‘'ya'yana tana son ubansu. Sannan ni ma tana girmama ni sosai. Sai dai kishi na yau da gobe. Amma ba zan ce ga wani laifi da ta taɓa yi min ba. Tunanin haka ya saka na watsar da magana Anti Bahijja a cikin raina. Kuma yallaɓai in dai bai manta ba sai ya yi mata magana. Daman gashi ba shiri, ita ta saki nono ya kama. Akwai faɗin saƙo da saƙo a tsakaninsu. Kafin yallaɓai ya dawo, Marwa na kira da wayar ya aina, ina tambayar ta yadda suke ciki da kawu.
Nan take faɗa min ma gobe ya ce zai zo ya kawo mata waya. Ina dariya na ce, "To, madalla, haka nake son ji." Ita kunya ya hana ta magana, sai ya aina ta ba mu wayar muka gaisa. Ya jikin abokiyar zaman taki? Ɗazu Murja ta kira ni, wai Ma'u ta faɗa mata kishi yake ba ta da lafiya. Tana kwance a asibiti, ya kamata mu leƙa. Ban yi mamakin abin da Ma'u ta ce ba, kuma ban yi ma ya aina munafunci ba. Kai tsaye na ce, "Ya aina, kakko na zo don Allah, ta ji sauƙi. Kuma gani ina zuwa. Ma umma ta je duk bai isa ba, sai kun zo." Kuma fa haka ne. To shikenan, kya mata sannu. Na amsa mata da zan faɗa mata. Me ke damun ta hala? Ciki gare ta sai ya ɗan samu rauni. An dai ce ta samu cikakken hutu. Ya aina ta ce, "Allah ya inganta ya raba lafiya." Daga nan muka yi sallama. Ba da daɗewa yallaɓai ya dawo. Yana faɗa min na ga yadda Gimbiya ta sha fitan waken nan kuwa? Ko? Na faɗa ina kallon shi. Ina zama saman kujera yake sake faɗin, "Wallahi, ta ta santi. Ta ce na ƙara gode miki." Ayya, ai ba komai. Na faɗa kai tsaye. Akwai sauran ragowar fitan wake sai na kawo mai yallaɓai. Ya sha kaɗan sai ya ɗan sha ruwan zafi. Ko da ya dawo su Jidda sun yi bacci. Ni da shi ne muka yi ta kallo muna hira sai wajen 12n dare muka kwanta. Da safiya Asabar ba makaranta, takis kuma yara sun makara. Ya sa ni ce su haƙura sai gobe kawai. Yallaɓai ya fita ba daɗewa, sai gashi ya dawo. Ina kicin ina wanke-wanke, Saude ba ta nan, sun je ƙauyen Gwarza biki. Jidda na can ɗakin su na ce ta gyara. Bibi kuma na gaban TV tana kallon katun. Ashe mantuwa ya dawo ɗauka. A lokacin ne yake faɗa min suna saka rai yau ko gobe za a sallami Gimbiya. Na ce Allah ya sa. Domin ta fi sati a asibiti kuma ta ji sauƙi alhamdulillah. Ranar ban ma saka a raina zan je asibiti ba, sai da Hauwa ta zo ta ce ba za ta je ba, saboda ba ta nan ta je Rano. Jin haka yasa na ce bari na shirya mu je tare. Har ma Hauwa ta kira Manira. Ita kuma sai ta ce shekaran jiya Jamila ta biyo mata suka je, amma tunda za mu je bari ta shirya, mu jira ta mu tafi gaba ɗaya. Haka kuwa aka yi, sai da muka jira ta zo muka tafi tare. Na bar mu Jidda gidan ita da Bebi. Mun je mun iske asibitin cike da mutane, sa'an ta Bahijja ne da sa'an ta Maimuna, Halima, Suwaiba, Nasara. Sai Jawahir da ta ce jiya ta zo gida hutun semester. Maman farko ba ta nan, ta kuma gida ta yi wanka da huta. Mun ga gaisa da kowa da kowa cikin sakewa. Amma ita Anti Bahijja sai da ta saka mana magana. Uwar gida da tawagarta, ta faɗa tana dariya. Ni na san da sigan cin mutunci ne ta yi maganar. Shi ya saka ni ma na mai mata da martani. Anti Bahijja, ita tawagar amarya kuma ba? To zan zauna ne tana gaya min magana, me na yi mata? Da na faɗa haka sai ta wayance da dariya. Aka yi dariya gaba ɗaya, kowa na ciki na ciki. Mun gaisa da Gimbiyar ta ji sauƙi, ita ma ta sake faɗa min yau ko gobe likita ya ce a sallame ta. Na ce Allah ya ƙara lafiya. An cika ɗakin ana ta hira, shi ne ma muka ji Anti Bahijja na waya da Hajiyar Tafida. Ana magana wanda za a samu daga Rano zai zauna tare da Gimbiya. Amma kamar ba a samu ba, kowa na da iyalai da abin yi. Bayan ta gama wayar ta kalli Anti Maimuna tana faɗin, "Kin ji ita kanta babu Asma'un da na hango ba ta da lafiya." To fa, ba dai a sami mai zuwa ya zauna da ita ba kenan. Ba a samu ba kam. To ta kuma wajen ne na kawai ta zauna ba shi kenan ba? Anti Bahijja ta ce, "Ni ma haka ne ce da farko. To kin san halin Tafida da taurin kai. Ya ce wai ne na fama da kanta ita ma. Kuma na kawo hujjan ga sama mun farko ga iya. Ai duk za su kula da ita." Ya ce a'a, a samu wacce za ta zauna da ita. Wallahi kuwa. To dai ce bai yadda ba, yanzu da ba a sami mai zaman ba ya zai yi? Shi dai ya sani. Abin haushin ma ita Mimisko ta goya masa baya. Shi fa shekin nuna iko ne da shi. Ni dai ina gefe ina jin su, ban tofa ba. Daga ƙarshe ma ni da Hauwa muka fara tafiya sallah, tunda ana ta kiran sallah azahar. Munira ba ta yi tana hutu, shi ya saka bata biyo mu ba. Bayan ma mun idar da sallah mun zauna a wajen cikin asibitin muna ta hira da Hauwa. Tana gaya ba inda labarin cikin Gimbiya bai zaga ba. Na ce ai ya zaga tunda da sa'an ta Bahijja na raye. Jiba suke yi kamar Tafida bai taɓa haihuwa ba sai yanzu. Ina murmushin takaici kafin na ce, "Bai taɓa ba mana. Ni ai bare ce, saboda haka ‘'ya'yana ma bare ne. Ita kuma tasu ce, haka ‘'ya'yan da za ta haifa ma kin ga ai nasu ne." Hauwa ta riƙe baki kafin ta ce, "Lallai kam." Ban ƙara magana ba amma ina ƙoƙarin danne wani abu da ke taso min a ƙasan zuciyata. Bayan mun koma ɗakin har dai lokacin Anti Bahijja na ta bige-bigen waya, amma ba a dace ba. To kowa na da abin yi. Wace mata ce za ta yadda a ɗauko ta a zaunar da ita waje ɗaya sama da wata ɗaya? Tunda na ji Halima na faɗin likita ya ce bed rest za ta yi na sati 5, ko bokiti ba a yadda ta ɗauka ba. Ai neman mai zaman akwai wahala. Yallaɓai kuma ba mace ba ne, ballantana su ce ya zauna ya kula da ita. Dole dai ƙanwar naki wata macen za su nema. Har muka baro asibitin gab da magariba ba a dace ba. Ina jin Anti Maimuna hannu ne ta kira, tana faɗa mata ba a sami mai zama ba. Kowa suka kira sai ya ce ga uzurin shi. Ila ne ta ce a dawo da Gimbiyar wajenta. Sai na ji tana cewa, to ni na tafi da ya hana.
Sai dai ki yi masa magana, ƙila ke ya saurare ki. Daga ƙarshe na ji tana cewa, "To, shikenan." Mun rabu da sahuwa a bakin asibiti, na bi a daidaita zuwa gida. Ban san abin da ya faru ba. Can bayan isha'i, yallaɓai yana dawowa, wanka kawai yayi. Ko abinci bai ci ba, ya ce mu je ɗaki zai yi magana da ni. Ina falo ne ma ina koya ma bibi aikin da aka bata a makaranta. Da na ce ma ya bari mu gani, sai gani ne ya ƙaraso ya kama hannuna ya miƙar da ni tsaye. Ya kuma nufa korido yana faɗin, "Ƙarasa mata aikin Jidda." "To Abba," ta faɗa cikin sanyinta, dama tana gefe ita ma tana yin nata. "Menene ya faru, yallaɓai?" Na faɗa ina biye da shi a baya. Bai tare ni ko ina ba sai da muka shiga cikin bedroom ɗinmu. Akan gado ya zo da ni. Tunda na ga ya jawo stool ɗin madubi ya zauna, na san akwai magana ko wani abin ya faru. "Menene ya faru, yallaɓai? Ka fara bani tsoro." Na faɗa ina kallon shi, ganin kamar baya cikin nutsuwarsa. "Sadiya." "Na'am, me ya faru?" Na amsa shi a gaggauce, sai ya sauke ajiyar zuciya ya riƙe hannaye na duka biyu. Tunda daga haka jikina ya bani cuta kayan labai zai yi. Tunda na ga wannan ladabin nashi. "Me kake so?" Na katse mishi tunani. Sai ya ɗago yana kallo na kafin ya ce, "Alfarma zan ƙara roƙa a wajenki." "Ina jin ka." "Kin san ina son ki ko, Sadiya ta?" "Na san wannan, ka tafi kai tsaye. Me kake son ne maka?" "Izinin ki nake nema." "Izini kuma? Izinin me?" Na faɗa cikin ƙanƙance ido ina kallon yallaɓai. "Ina so Dota ta dawo gidan nan da zama." Sai na zaro ido ina kallon shi cikin mamakin kalaman shi. "Nufi na na ɗan lokaci, saboda kin san dai na faɗa miki dokar likita ko? To ba a samu wacce za ta je gidanta domin ta zauna da ita ba. An ce ta koma wajen ne, ni kuma na ce a'a. Ne na bata da lafiya. Sai na tunanin duk duniya bayan iyayena ba ni da kamar ki. Za ki kula da Dota a gaban idona, haka kuma za ki kula da ita a bayan idona. Shi ya saka ni yanke shawarar za ta dawo nan gidan ta zauna tare da mu, har ta fita daga dokar likitoci." Har ya gama magana kallon shi nake yi cikin mamaki. To yanzu kuma abin da yake shirin tunkaro ni kenan? Gimbiya a gidana? Ban taɓa tunanin haka ba. Shi yasa na zauna kawai ina kallon yallaɓai na kasa magana. "Ki magana mana, Sadiya," ya faɗa yana matse min hannaye na cikin nashi. "Me kake so na ce? Kana so na ce a'a ne?" Na faɗa ina kallon shi. Sai ya saurin girgiza kai kafin ya samu zarafin magana na tare shi da cewa, "Na ce a'a mutane su je su ce kai da gidanka na hana ka yin abin da kake so? Ba haka ba ne. Haƙƙinki ne na sanar da ke. Kuma muhimmancin ki ne ya saka ni ce ta zo gidanki ta zauna tare da mu." Kallon shi kawai nake yi, na ma kasa magana saboda mamaki. "Aiki zan riƙa yi ma matarka, yallaɓai?" "Aiki kuma? Haba, wani irin aiki kuma? Ko ni da na gina gidan nan da sunan ki na gina shi, saboda haka duk wacce za ta zo ta zauna, alfarmar ki za ta ci. Ita Dota riga alfarmar da take min za ta shiga ciki, amma in kin ce a'a shikenan, ba ni da zaɓi sai ta koma rana kawai. Ka san zan iya cewa a'a, me yasa ka kawo min maganar? Na san ba za ki ce a'a din ba ne, shi yasa." Shiru kawai ne ban yi magana ba. Ni fa namiji ya daina bani mamaki. Yanzu yana yaudara ta da magana. Yanzu na ce ban yadda ba, magana ta fita a gari a ce na hana ta zama a gidan mijinta. Gida ba na uwata ba kuma ba na ubana ba. Gidan shi ne, yana da dama ko kare ya kawo ya sauke. Ba zan yi magana ba. Abu ɗaya ne ba zan ɗauka ba, cin zarafi da wulaƙanci. Sai na kalle shi na ga shi ma ni yake kallo, yana jiran ya ji me zan ce. "Shikenan, ba komai. Ai gidanka ne, ita ma gidanta ne." Na faɗa ina danne wani abu daga ƙasan zuciya. Rungume ni daga zaunen yana faɗin, "Na gode a ƙaunata." Kallon shi kawai ne ba tare da na yi masa magana ba. Amma ina da magana. Sai ya ɗago yana kallo na, ni kuma sai na gyara zama ina faɗin, "Ta zo ta zauna, ban damu ko yau ko gobe ko sai ta shekara ko kuma a nan ma za ta zauna gaba ɗaya ba. Ai gidanka ne, ita ma tana da iko da shi. Saboda haka ban da hurumin na ce wani abu akan haka. Abu ɗaya ne ba zan ɗauka ba, a zo har gidana a ce za a ci min mutunci. In hakan ya faru ba zan yi shiru ba, ka san halina bani da haƙuri, mutuƙa aka taɓa min mutunci na. Insha Allah ba abin da zai faru. Dota tana girmama ki, ina da tabbacin ba abin da zai faru. To yi kan ma ya faru ne ne magana, ka ce na cika cewa an yi min kaza. Ba zai faru ba insha Allah," ya faɗa yana yi min murmushi. Hannuna na zare a nashi kafin na miƙe ina faɗin, "Wanda ɗaki za mu sauke ta?" "Wanda kika ce, madam." Sai na kalle shi kafin na ce, "Ko ɗakin nan nawa na baƙi tunda kusa ne da namu. Ba matsala?" "Babu mana." "To shikenan, ai haka ɗin." Sai na jinjina kai kafin na ce, "Bari in na gama da yara sai na shiga na ɗan ƙara gyaggyara ɗakin." Sai ya riƙo hannuna. Na juyo ina kallon shi, shi ma yana kallo na, har yana wani sauke ido. "Na gode a ƙaunata." "Yallaɓai, ni kuma yaushe na koma a ƙaunarka kuma?" Yana murmushi ya miƙe ya rungume ni yana faɗin, "Tun a ranar farko da na fara ɗora idanuwa na akan ki, na san cewa tabbas ke ɗin abar ƙaunar Yusuf ce." Ni dai ina ta dariya yaudarar yallaɓai.
Saboda na yarda da zaman matar shi a gidana, shine zai zo da ni yana min ruwan kalamai. Kai jama'a, waza na abin da suke so. Ranar kusan raba dare muka yi muna hira da yallaɓai. Da na yi magana jikinsa na rawa saboda wata mace. Sai nake tunanin inda na yi boran ban yadda ba, da yana gaba gaba wajen ci min mutunci. Ko ba a yi waɗannan ba, nan gaba sai ya yi min gori, kuma danginsa su ji labari su tsine min. Da safe yake faɗa min sun yi waya da Gimbiyar, an yi masa sallama. Saboda haka daga nan asibiti zai je ya ɗauko su. Na ce to ni kuma zan ɗan ƙara gyara ɗakin. Wanka yi muka karya tare. Su ji da sun tafi tafis da wuri, tunda jiya ba su je ba. Ɗan gyaran gidan ne na saka turare, daman ɗakin da Gimbiya za ta zauna tun jiya na gama gyara shi. Daman kuma a gyare yake sai dai ƙura. Ƙarfe 11 da wani abu na safe na ji ƙarar buɗe gate da shigowar mota. Ban fita ba, domin ba zan iya zuwa tarɓar kishiya ba. Ai na iya abin da zan iya yi. Ina falon yara suka shigo, Gimbiya ne da Anti Bahijja sai maman farko. Yallaɓai daga baya ya shigo ɗauke da kayansu. Na karɓe su faram-faram kamar yadda na saba. Na yi musu kuma jagora har ɗakin da za ta sauka. Maman farko na ta yi min sannu da godiya. Ina amsawa. Na je na kawo musu ruwa. Suka ce sun ƙoshi. Fita dai na ba su waje. Yallaɓai bai zo na bai fice tare da maman farko da Zumaida ta gida. Ita dai na raka ta haraba. Sai bayan tafiyarsa na dawo cikin gida. Ni zama na a falo. Can ba daɗewa sai ga Anti Bahijja ta fito. Ta kalle ni daga sama har ƙasa kafin ta ce, "Wai a kin ji haushin hana Gimbiya shan fatan nan da kika yi mata rannan a asibiti, Sadiya?" Na kalle ta ban yi mata magana ba, sai ta ci gaba da faɗin, "Ni ban san kin ji haushi ba. Ni fa a zuciyata ba da wata manufa ne ba. Kawai sai gashi kin turo tafi da ya zo yana yi min faɗa, tunda an taɓa uwarsa ba." Ni ban turo shi ba, na faɗa ina kau da kaina gefe. Sai ta basar kafin ta ce, "Kuma dai menene, ni ban ci haka domin na ci zarafin ki ba, gwara ma ki daina jin haushi na." Murmushi kawai ne ban yi magana ba. To me zan ce? In yi magana ta ce na zage ta ko na yi mata rashin kunya. Ta gama zagayen gidan ta koma ciki. Ba da ɗiwa sai ga Naja'atu ta zo, kamar kayan Gimbiyar ta je ta kwaso mata. Wajen 3 na rana suka tafi, lokacin har na gama abinci, amma ba su tsaya sun ci ba. Anti Bahijja tana ƙara jaddada min, likita ya ce ko baki ta kai Gimbiya ta ɗaga. Ta riƙa cin wake da abinci mai alayyahu. Hutu kawai take buƙata, kuma shi za ta yi. Na ji tsoron Allah, tunda da ya tafi da yana ce sai an kawo ta gidana. Na kula da ita sosai. Mamaki bai wanda na yi magana ba har suka fice daga gidan. Na saki tsaki a fili na ce, tunda ni ne mata cikin ba? Tunda ni ne mata cikin ba, ko kuma ni mahaifata ba ta taɓa ɗaukar cikin ba? Dama ni na san za a dana an saci zanen mahaukaciya. Ko ita Gimbiya bata muna namun ba. Irin su Anti Bahijja ‘yan kan zagi ai za su muna namun. Zuciyata na kai nesa na riƙa shiga ina duba Gimbiya ba saboda Anti Bahijja ba, sai saboda Allah da kuma yallaɓai. Na samu bayan ta ci abinci ta sha magani sai ta kwanta bacci, sai bayan la'asar da tashi ta yi sallah. Saboda ita ne mana tuwon semo da miyar kuka mai namar rago. Tunda ta ce min tana so. Da yamma da suka dawo daga makaranta, ya sa sai ga ta fito falo, muna ta hira da ita. Sai dare yallaɓai ya dawo. Inda ya gama tare ya sa bakinsa ya ƙi rufuwa, sai washe haƙura yake yi, ina lura da shi. Kamar magungunan ta akwai na bacci, tana sha ta ce min za ta shiga ta kwanta. Sai na ce mai yallaɓai ya je wajen ta ya kwana, saboda makirci har yana ce min ba matsala? Babu. Na amsa masa a taƙaice, saboda ni na san can yake son ya ce zai kwana. Kunya ce ta hana shi magana. Ina gidan a gaban idanuwa na yallaɓai ya shige da Gimbiya ɗaki, suka sa kayo ƙofa. Sai da ne kuka. Ƙarshen ta da Jidda da Bibi na ɗauko zuwa ɗaki na. Suka taya ni kwana, amma ji nake yi kamar ba zan iya ba. Muna gida ɗaya kusa da ɗakin juna, amma yallaɓai baya tare da ni, yana tare da wata matar ba ni ba. Lalle mata suna ƙoƙari. Matan da ake yi wa kishiya suna zama da su a gida ɗaya. Ya tabbata za a kira su jarumai. Tun dawo Gimbiya gidana, nake ta ganin ikon Allah a wajen yallaɓai da dangin shi. Su rawar ƙafa shi ma rawar ƙafa. Ni dai ina gefe ina ganin komai kamar almara kamar mafarki. A ce wai yau a gaban idanuwa na yallaɓai yake daidaita wata macen ba ni ba, kuma a cikin gidana? Ƴan uwansa ke zarya saboda wata ba ni ba? Rayuwa kenan. Abin da ya baka dariya wata rana shi zai koma yana baka tsoro. Anti Bahijja kusan kullum sai ta zo gidan nan, sai ka ce ni ɗin zan cutar da Gimbiya ne. Kuma in ta zo ta riƙa bibiya kenan, mai Gimbiya ta ce, ka a riƙa bata abincin da bata so, ka a riƙa tashin da daga bacci in ta kwanta. Daga ta ce wannan sai ta ce wannan. Ni dai bana wahalar da kaina wajen magana, saboda duk abin da zan faɗa ba shi zai sa komai ya koma yanda yake a baya ba. Shi ya saka kawai na kawo ido na saka musu, daga shi har ƴan uwan nashi. Abu ɗaya nake yi shine ina girki, sannan in zan dafa nakan shiga na ji ra'ayinta. In ma na dafa abin da bata so, in har ta ce min ga abin da take so, ina dafa mata ba zai gagare ni ba. Dan Allah nake yi dan kuma ita da yallaɓai. Sannan in ya fita ina shiga in duba ta na ji ta shiru, saboda kawai wani abu ya faru a ce ai ina gidan.
amma ban sani ba. Bata cika fitowa falo da rana ba, sai dare, shi ma sai yallaɓai ya matsa mata. Yara kuma suna shiga wajenta suna ɗebe mata kewa. Ni dai tsakanin da ita sai mutuntawa, na kama girma na na riƙe gam. Ko da na gani ɗin bana nuna na gani ɗin, amma ba domin ba a yin abubuwa ba, ana yin abubuwa, kawai dai ina kawar da kai ne. Na ga yallaɓai na wani ɓarɓara akan Gimbiya, kawai kai nake girgizawa. Sannan ni ma sai kiga yana wani min rawar baki, ba saboda komai ba ne saboda matarsa ce. Ya ga tana zaune da mu ina kula da ita da zuciya ɗaya. Kallon shi kawai nake yi, amma ni a idanuwa na kar nake kallon shi. Ba wani abin da yallaɓai zai yi da ban gane manufarsa ba. Allah na tuba, aiki ba yau ba. Kowa ya ji Gimbiya na gidana sai ya yi mamaki. Munira ta duka min kira tana yi min kumbar bakin. A gidana ne zan sama ma kishiya wajen zama? Tana kwance ina yi mata aiki? Ina dariya na ce, to me a ciki Munira? Akwai mana, kuma miji ya kwana da ita? Eh, na faɗa ina dariya. Wata ashar ta lailayo da sai da na ce, ke Munira. Ko ni da na haɗa iri da Katsina ban iya wannan ashar ɗin ba. Abin ne na ji kamar ma ni zage-zage. Me a ciki? To ai ta aure shi. To gida kuma don ta zo na ai da abu ɗaya ne Munira. Ni dai fata na mu rabu lafiya kawai. Duk inda ta so ta nuna min kar na yadda ta zauna ba ta aiki kuma ina ba ta miji, ban nuna na gane ba. Ni yanzu me zai dame ni? Abin da nake ma gudu da kishi tuni ya faru. To me ya saura? Ciki gare ta fa, kuma cikin ba na kowa ba ne sai na yallaɓai. To me ya saura? Babu, saboda haka magana gida ko kwana ƙaramin abu ne a wajena. Tunda na iya haƙuri na bari muka raba mijin da ita, ai kuma an gama magana. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 50. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.